Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku zuwa sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A danna mana liking, domin danna liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ga yau ga wata sabuwar hanya da zaka samu kuɗi online ba tare da ka sha wahala ba, kana zaune a gida. Saboda haka ku biyo mu domin ku ga yadda za a yi ku samu wannan kuɗi ba tare da kun sha wahala ba. Just one application za ka yi downloading, wanda za mu ajiye muku link ɗin nasa a description da comment na farko, kuma za mu ajiye muku da referral code ɗin a description da kuma comment na farko. Kuma kamar da code za ku gan shi, gashi nan a fuskan wayan. Wannan shine referral code ɗin wanda in dai ka zo ka da shi za ka yi first, insha Allah zai shiga. Da farko za ka yi wa downloading ɗin wannan application mai suna Volt. Za mu ajiye muku link ɗinsa a description da comment na farko. Kuma za ka iya ɗaukan sunan ka rubuta a Play Store, gashi nan Volt. In kuka duba, gashi nan kifiyar mu tana kansa. Wannan Volt shi za ka yi downloading. Wannan application na Polaris Bank ne wanda za ka iya amfani da shi wajen transfer kuɗi, a recharging airtime da sauransu, kuma za ka iya earning money through referring da sauransu. Saboda kai tsaye ku biyo mu domin
Da farko za ka shiga cikin application ɗin in kai download ɗinsa kamar haka. Da kana shigowa zai nuna maka gunda za ka yi login da kuma gunda za ka yi sign up. To in dama already kana da account ɗin ne, za ka iya yin login, amma mu yanzu za mu yi register ne domin waɗanda ba su yi register ba su yi register. To da farko in ka shigo za ka ga gurbi kamar haka. In za ka yi sign up ne, sai ka danna sign up; in login ne, sai ka yi login. To mu yanzu sign up za mu yi. Kai tsaye za mu tafi domin yi sign up. Kana ta shiga zai nuna ma gurbi kamar haka ne. Zai nuna ma "I don't have a Polaris Bank account", kuma zai nuna maka "I have a Polaris Bank account". Saboda haka in baka da account ɗin, sai ka danna "I don't have". To kai tsaye za mu danna "I don't have" domin a yanzu mu ba mu da account ɗin. To kana shiga zai nuna ma gu kamar haka. Zai nuna ma gun da zaka saka email address, phone number, BVN, sannan ka yi select currency wanda za a na biyan ka da shi, a dala ne ko euro ko kuma a NGN, wato Nigerian money. Therefore za mu saka Nigerian money domin da shi mu muke so a payment ɗinmu. Za mu saka referral code, shine wannan wanda kuke gani a fuskar waya, domin shi zaka saka, dan ba shi ka saka ba, ba za su barka ka shiga ba gun. Therefore za ka saka referral code. In ka saka referral code, kai tsaye za ka taɓa "I agree" ɗin da kuke gani kamar haka. Therefore za ku ga gashi nan mun yi filling ɗin duk wani abu da ya kamata. To kana jawowa, in dai ka yi filling da phone number, BVN and the others, ka saka referral code ɗin, ka saka kuma NGN ɗin da kuke gani, to therefore za ka danna "I agree", sannan ka danna continue. Kana danna continue zai nuna maka page again kamar haka. Zai nuna ma take a photo, wato ka ɗau hoto. Kana taɓa take a photo ɗin nan, zai nuna ma gunda za ka ɗau hoto. Gashi nan sun faɗa maka dokokin da suke so a wajen ɗaukan hoton. Suna magana akan ka samu gu mai haske, sannan kuma ka buɗe idonka ko ka rufe, sannan ka jawo da fuskar kyamarar
Kai tsaye ka shiga domin ka ɗau hoton. Eh, kana shiga gun ɗaukan hoton zai nuna ma gu kamar haka. To da buƙatar ka jawo fuskar ka, kuma da buƙatar a ga haske a gun. Ka ɗan rufe idonka ka buɗe, domin wannan harka ce da banki, dole suna buƙatar komai ya zamanto gentle. Inda kuka san Binance za suna so komai ya zamanto komai naka ne, information ɗinka, tunda dama an faɗa muku abu ne na harkar banki, kuma ba zancen cuta ba cutarwa. Tunda aka saka BVN ɗinka da komai, ana sakawa information ɗinka zai fito, ba wani wanda zai zalunce ka a wannan harka, saboda harka ce wadda za ka yi referring a biya ka. In ka yi referring ɗin, misali shi kamar kowane banki da kuke ga yana da application nashi. To wannan mu ɗauka application ɗinsa ne wanda za ka iya recharging da shi, za kuma ka iya transfer ɗin kuɗi wanda ba tare da shi kana danna pin wani lokacin ana ce maka na network ba yi ba. Through application ka shigo za ka yi harkan ka komi normal. Za kana gama ɗaukan hoto zai nuna maka hoton ka yayi. In nuna maka hoton ka yayi, za su turo maka OTP code ta wannan number da ka saka a wannan gun wanda ka buɗe da ita kenan. Kuma number da ka za ka sa ɗin ta zamanto ta wadda ka buɗe BVN ɗinka da ita, dan ba ita bace ma ba za ta yi ba. Kana sakawa to za ta nuna maka gu kamar haka. In kuma already ba su turo ma OTP ɗin ba, za ka iya danna wannan number da kuke gani, *833*23#. In dai ka danna a number ka tura musu, za su ƙara turo maka da wannan OTP code ɗin. Za in ka danna OTP code ɗin, za ka wuce kai tsaye domin ka yi confirm, ka saka password wanda za ka na shiga da shi. Gashi nan suka faɗa maka "Your password must be 8 characters", ya zamanto character ne guda takwas, har alphabet takwas, abin da suke nufi kenan. Za kuma suna so ya zamanto yana yayi including upper case da babbar baki da ƙaramin baki, da kuma ya zamanto da akwai number a ciki. Bayan number kuma ya zamanto akwai special character. Special character means suna nufin ko ɗigo Ko wani dot haka, ko wani @gmail, ko wani at misali da kuke gani. To ko irin wannan case din wanda in kuka danna wannan kifiyar ta gefe za ku ga sun fito, irin wannan suke magana akai. Then za ka wuce, kana wucewa za su nuna ma "Congratulations, your account yayi successful login", ga email din da kai buɗe da sauransu, da kai opening kenan. Therefore in ka gama wannan za su nuna maka "You are welcome, account ɗinka yayi." Shi ma za ka wuce wannan gun, za ka saka PIN da za ka ɗauka na transfer in za ka yi transaction ko waye, a kamar yadda in za ku yi transfer da bankin da kuke amfani da shi, inda kuka san dai buɗe banki, in za ku buɗe banki ana amfani ne da PIN da zaka na transfer da shi na kuɗi. To za ka shi ma za ka yi setting ɗin shi, shine in ka taɓa wannan create transaction PIN ɗin, shi ma za ka buɗe. Za ka saka guda huɗu, sannan za ka saka su ne su zamanto similar, ka yi confirming, ka buɗe kuma ka yi confirming. Therefore kana confirming za su nuna maka "Nicely done, now you can carry out transaction successfully." Zaka iya transfer ɗin kuɗi, zaka iya sakawa, zaka iya cirewa, zaka iya ajiya da ciki da sauransu. Therefore zaka danna done. Kana danna done zai nuna maka in zaka yi amfani da thumbprint, zaka danna continue domin ka saka thumbprint ɗin hannunka. In baka so su ƙara nuna maka, zaka sa never show again. In kuma ba a lokacin ba za ka sa password a shi PIN ɗin ba, zaka iya wucewa domin ka danna not now ɗin nan. To therefore kana wucewa zai nuna maka account ɗinka yadda yake. Kun ga gashi nan account ɗin ya buɗe successful, shine wannan yadda account ɗin nawa yake. Therefore za ka gashi nan "Hi Usman" da information da sauransu. Therefore in kuka duba za ku ga in na jawo ƙasa za ku ga gashi nan inda aka saka referral a friend. Wannan referral a friend shi za ku shiga domin ku ga information ɗinku da yake ciki. In kuka duba, in kuka shiga, za ku ga gashi nan sun saka maka an 300. Kana yin referring ɗin mutum za su baka ₦300. Ga inda za ka ɗau referral code ɗinka nan, duk mutum ɗaya da za ka yi referring za su baka ₦300. Therefore in kuka duba za ku ga gashi nan, in dai kuma a lokacin da aka buɗe maka, in dai aka buɗe maka za su baka 200, in kuma ka buɗe wani za su baka 300. In ka duba gashi nan za ku ga gashi, za ku ga sun samu an 300 when you refer a family or friend, then extra 100 when you upgrade your request card. In misali ka je kai upgrading card ko waye, shi wanda kai referring ɗin nan za su tura maka 1,000, kai wanda kai mai referring din, shi wannan wanda ya je wannan ɗin. Za ku ga nan total and zero saboda sabon account ne, but bari nuna muku account ɗina. Za ku in ka duba wannan za ku ga gashi nan account ne wanda ban jima da buɗe shi ba. Na yi referring ɗin mutum uku, gashi nan mutum uku da na yi referring. Za ku ga gashi nan a total consumers referrals shine mutum uku. Gashi nan an biya ni ₦300 uku sau uku 900 kenan, da kuma 200 da take cikin. Ka duba za ku ga gashi nan 1,100. In ka duba za ku ga da 900 da 200 da take cikin aka lissafa 1,101. Zai ga kuma mutanen da na musu nan suna pending. Zai lokacin da kai ba lokacin za su biya ka ba, za su iya yiwa yi pending ya misali kamar awa 3, 4, 5 ko 24 hours ma yana pending. Za su nuna ma kayi a referring ɗin wasu mutane. Gashi nan za su sama mutum biyu. Za ku lokacin yana cika insha Allah za su saka ma kuɗin ka, kuma daga lokacin da suka saka ma ko ₦100 ce a lokacin za ka iya cire ta, ba za a ce maka sai ya kai wani adadi ba. In ke ga shi kenan ma ba tare da ɓata lokaci ba, duk wani wanda ya yi download na application nan zai iya zuwa domin ya buɗe ya yi. Daga lokacin da kai zuwa gobe insha Allah za mu saki muku bidiyo akan yadda za a yi ku cire kuɗin ku da kuma sauran wasu abubuwa da ya kamata ku sani akan wannan application. Mun gode.